Kafin haka za mu karanta tambayoyi guda biyu. Tambayar farko, mai tambaya yana tambaya ne dangane da ladanci, wato daga murya a bayan liman. Shin yana da asali cikin shari'a ko baya da asali? Idan babu shi, mai yasa ake yi a masallatai guda biyu na Makka da kuma na Madina? Daga murya a bayan liman don isar wa sauran mamu su ji in liman yana tsaye ko in yana cikin ruku'i ko in yana cikin sujada ko ya dago ko ya yi sallama, ana yi ne kadai idan sautin liman baya kai wa mamu. To ya halatta a samu wani ko a sahun gaba ko a sahu na biyu ko a sahu na uku ya rinka daga murya don sanar da sauran mamu mai liman yake ciki. Amma idan sautin liman na kai wa mamu duk suna ji, to kuskure ne wani ya rinka daga murya a bayan liman. A dukkan sallolin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tare da al'umma, an ɗaga murya a bayansa ne sau biyu, kuma bisa ga dace wanda ya ɗaga murya din shine Sayyidina Abubakar. Kuma a cikin dukkan halaye guda biyu din an ɗaga muryar ne yayin da Annabi bai da lafiya, ta yadda muryar shi ba ta iya kai wa sauran mamu gaba ɗaya. Karo na farko ya faɗo ne daga kan dabba, sai ya samu uzuri na rashin lafiya ta yadda in ya daga murya mamu ba sa ji, sai Sayyidina Abubakar ke daga murya yana isar wa sauran mamu. Kashi na biyu kuma a lokacin cutar ajali, cutar da Annabi ya kwanta wadda daga ita bai tashi ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. A nan gurin ma an yi sallah, Sayyidina Abubakar na daga murya ga sauran mutane tunda ba sa jin muryar liman, ba sa jin muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In banda waɗannan guda biyu din, ba wanda ya isa ya kawo maka wata waƙi'a ta uku wadda aka daga murya a bayan Annabi. Ina fata an fahimta. Wato kenan sai wannan ya nuna kenan ashe hali wanda yake shine aka sani ne yau da gobe shine ba a daga murya. Daga murya bakon abu ne, ba a yi sai wata illa ta samu, wani uzuri ya samu, wata larura ta samu. Wannan illa ko uzuri shine rashin isar muryar liman. Ba wai lalle ba ne liman ya zanto baya da lafiya. A kila masallacin na da girma ta yadda in ya daga ma mutane ba za su ji. Ba wai lalle ba ne ba kuma liman ya zanto cewa wato ainihin masallacin yana da girma, kila a halittarsa baya da murya babba. Yayin da duk aka samu wannan illa ta sautin liman baya wadatar mamu gaba ɗayansu, to sai a samu ne daga murya. Amma da zaran wani ya daga murya alhalin sautin liman na kaiwa, to tabbatar yayi bid'a a cikin addini, ya kago abin da babu shi. To kaga a nan gurin galibi masallatan mu a halin yanzu kan yi amfani da na'urar ɗaukaka sauti, ga amplifier, ga speakers, ga komai da komai, ta yadda sauti zai kai, musamman idan liman ya makala irin mic ɗin nan da ake makalawa a jiki, kamar wanda ke jiki da yanzu kowa zai ji muryarsa. To lokacin sai ya zama wasa ne wani ya riƙa daga murya bayan liman, dan asalan an ma fi jin muryar liman din sama da kai, me ya amfanin dagawar ka kai din da ka daga? Ya zama wasa da addini kenan. Cikin malamai akwai wanda suka ba da fatawa akan duk wanda ya haka masallar ta lalace, kuma abin mamaki akwai malaman mazhabar Malikiya a ciki. Shekara 15 ko 16 da suka wuce baya, akwai ɗaya daga cikin abokananmu, Malam Ibrahim Jalo, mutumin Jalingo cikin jihar Taraba, ya yi ɗan ƙaramin littafi da ya sa masa suna Alƙaulul Munsif, wato magana ta adalci dangane da ɗaga murya a bayan liman. Ya tattara maganganun malamai kan wannan littafin. Littafi ne mai ban kaye ƙwarai da gaske, ko musamman idan an duba lokacin da ya yi shi shekaru wajen 17 baya ko wani abu makamancin haka, a yayi ƙoƙari matuƙa ƙwarai da gaske. Ya faɗi duk abin da ya kamata a faɗa game da wannan mas'ala. Ina fata an fahimta. Dan haka da ya daga murya bayan liman, wannan ba daidai ba ne. Cewa kuma ana yi a masallacin Makka ko a masallacin Madina, wannan ba hujja bace ba. Masallacin Makka baya zama masdar min masadir tashri', haka masallacin Madina. Masadir tashri' sanannu ne a wajen malamai. Akwai al-mujma'u alaiha, akwai al-mukhtalafu fiha. Masadir tashri' da aka yi jima'i akan su min haythu al-jumla: al-kitab, as-sunna, al-ijma', al-qiyas. Al-mukhtalafu fiha kuma su ma ga sanan da yawa. Daga cikin su akwai qaulus sahabi, akwai shar'u man qablana, akwai al-masalihul mursala da sauran makamantansu. Amma dai masallacin Makka ko Madina baya zama hujja dan an yabo a masallacin ya zama shari'a, sai in abin ya samu gindin zama cikin Qur'ani ko hadisi. Mutanen Makka da mutanen Madina mutane ne kamar mutanen Kano da na Abuja da na Maiduguri. A ciki a iya samun mutumin kirki, a iya samun ba na kirki ba, a iya samun malami, a iya samun jahili, a iya samun mujtahidi, a iya samun wanda ke donal mujtahid. Da haka mu daina kafa hujja da cewa an yi a Makka ko an yi a Madina, a'a, mu kafa hujja da cewa Qur'ani ko hadisi ko maganar sahabbai.
Ga abin da annabi ya ce, ga abin da Allah ya ce, ga abin da sahabban manzon Allah suka rayu a kai. Alal misali, mutanen Makka sukan zo su yi tarawih, su zo daga ba su yi tahajjud. Kuma idan sun yi tarawih din su yi shafa'i da wutr, idan sun yi tahajjud kuma su yi shafa'i da wutr. Manzon Allah kuma ya ce la wutrani fi laila. Suka ɗauki shekaru masu dama suna yi. Shekaru 10 da suka wuce baya sannan suka daina yi, suka rinka yin wuturi guda ɗaya a madadin wuturi guda biyu. Kaga wanda ya bi su cewa dan ana yi a Makka shi ma bari ya wuturi guda biyu, yanzu sun bar shi a kwana kenan. Sun ɗauki hadisi sun ƙyale shi. To yanzu suna yin tahajjud raka'a 11, suna yin tarawih raka'a 20, su zo su yi tahajjud raka'a 10, kaga zan 30 da wani abu. A rayuwar annabi gaba ɗaya ya raka'a 11 a hadisin Bukhari. In ka ruwaito ruwaya da tafi kowace adadin raka'o'i yawa, yayi raka'a 13. To yanzu a nan gurin da ka ɗauki abin da manzon Allah ya rayu akai raka'a 11, da ka ɗauki aikin mutanen Makka raka'a 30, ka faɗa mun in na baka shawara wanne zaka ɗauka? To shikenan sai ka ce kuma dan ana yi a Makka. In suna da wani ijtihadi da fatawa da ta sa suka saba raka'a 11, wannan su suka san suna da ijtihadin su. In sun yi daidai suna da lada biyu, in sun yi kuskure suna da lada ɗaya. Amma haka kawai ga hadisin manzon Allah kamar rana a lokacin azhar, in ƙyale shi in kama aikin mutanen Makka ko mutanen Madina ko mutanen Kudus ko na Abuja ko na Lagos, da wani hujja da wani dalili, me zan je cewa Allah ranar tashin kiyama? Allah cewa ittabi'u ma unzila ilaykum, ko bi abin da aka saukar muku daga wajen Ubangijinku. Ya ce kamar mutanen Makka ko mutanen Madina. Da haka duk wanda ka ji ma yana kawai waje yana yi a Maka, yana yi a Maka, wannan alama ce ta wanda yake wannan maganar ba da alaka da malanta ko ilimi, kawai magana ce dai kawai ta mutane dai haka, irin dai mutane na kan titi, gaba garin mutane. Mai tambaya ta biyu shi kuma tambayar sa yana tambaya ne dangane da menene abin da ya kamata mu yi a goman ƙarshe. Ya dan uwa, abin da ya kamata ya kai a goman ƙarshe doriya akan azumi da ka saba yi shine raye dare da ibada da kuma itikafi idan ka samu dama. Qiyamul layl da itikafi. Qiyamul layl a cikin kowane dare banda Ramadan aba ce mai falala, dan ayoyin Alqur'ani sun nuna falalarta. Wallazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Waɗannan ayoyi sun isa su haska maka ka gane falalan tsayuwar dare, sawa'un a cikin Ramadana ko a wajen Ramadana. Abu ne mai falala saboda ayoyi na Alkur'ani sun nuna, wata cikin Suratul Furqan, wata ayar cikin Suratul Sajada, wata kuma cikin Suratul Isra. Ko da yake ta Suratul Isra wani na iya cewa ai wannan keɓantacce ne ga annabi, sai a ce eh, wajabcin qiyamul laili keɓantacce ne ga annabi, amma mustahabbancin tafa ya shafi kowa daga cikin ɗaiɗaikun al'umma. Haka ga ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Dukkan wannan ya shafi Ramadan, ya shafi kuma wajen Ramadan. To amma idan Ramadan ya zo, qiyamul layli mustahabbancin sa na karfafuwa sama da sauran kwanaki da ba na Ramadan ba. Da haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari, man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Dukkan wanda ya tsaya wa Ramadana yayi ibada yana mai neman lada, yana mai imani da Allah, an gafarta masa abin da ya shuɗe na zunubansa. Sannan kuma idan Ramadana din ya zo a goman ƙarshe, mustahabbancin yakan karfafu sama da sauran 20 ɗin farko. Tunda manzo Allah ce man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Dukkan wanda ya dace wajen yin qiyamul laili a daren lailatul qadri yana mai imani da Allah, yana mai neman lada, an gafarta masa abin da ya shuɗe na zunubansa. To wannan kaga a cikin Ramadana ke karfafuwar mustahabbancin ya ɗara kwanakin da ba na Ramadana. To a nan guda akwai tambaya. Qiyamul layli da ka yi ta kai kaɗai a gida, da ka yi ta a masallaci, wanne fi falala? Manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce khairu salatul mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Mafificiyar sallar da dan adam zai yi ita ce sallar da ya a gida, sai fa in ta farilla ce. To wannan hadisi yana magana ne akan Sallolin nafila waɗanda ba su shafi watan Ramadana ba, waɗanda ba salatu tarawih ko tahajjud ba, ka yi su a gida yafi. Dan haka ma ya sake faɗa cikin hadisin Bukhari, ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhizuha quburan. Ku ɗauki wani kaso na sallolin ku ku rinka yi a ɗakunan ku, kar ku mai da ɗakunan ku su zama kamar makabarta. Wannan duk ana magana a wajen Ramadana. Amma a cikin Ramadana sallan tarawih a masallaci ya fi falala sama da yin ta a gida. Ina fata an fahimta. Dan abin da yasa na fara kawo wancan hadisin, akwai waɗanda suke kawo wancan wajen su hana mutane zuwa sallar tarawih ko su hana mutane zuwa sallar tahajjud. Sai to ake sallah a gida ya fi falala, kai sallah a gida ya fi falala. Shi ko wancan hadisi yana magana akan nafilfili waɗanda ba na Ramadana ba, a wajen watan Ramadana. Amma a cikin watan Ramadana yi cikin jam'i tare da mutane shi yafi falala. Ina fata an fahimta. Sannan kuma shari'a ne yin ta a cikin jam'i din tare da mutane. Dan na ji waɗansu ma sukan yi ganganci su ce wai bid'a ne a je masallaci ayi tarawih ko tahajjud, wai bid'a ne. Wannan ganganci ne, ko dai san zuciya, tsabagen san zuciya. Ka san akwai wanda shi in baya iya abu to sai ya haramta dan kowa kare, ko kuma yana ganin wanda suke kiyamul lailan nan akwai zaratan mahaddata alqur'ani wanda sun iya tajwidi, suna ja jama'a suna jin daɗin su je, to shi ko bai iya ba, to sai ce haramun ne. Na taba ganin wani malami wata shekara suka wuce, kusan shekaru 10 ya ce haramun ne a sauke qur'ani. Shi ya yadda aje tahajjud amma sauke qur'ani haramun ne. Da aka bincika sai ɗalibai suka gano shi bai haddace ba ne, sai yake wa hafizai hasada. Da tafiya ta tafiya ya ga mutane suna yi, shi ma sai samo qur'anin sa mai zuciya riƙe. Idan an fita din sai ya buɗe qur'anin sai karanta. Ce to tun da farko da ka ba da fatawar wannan da ka huta ka hutar, ko ba haka ba? Dan haka yin qiyamul layl a cikin watan Ramadan yana da falala kayi a masallaci cikin jam'i sama da kayi a waje. Kuma shari'a ne a masallaci din, ya tabbata a sunnar annabi ta aikace da ta magance da ta kuma sunna ta qaririya. An fahimta ko? Manzon Allah ya fito cikin dare sai ya ga mutane suna sallah a masallaci, ya tambaya su waye wanda suke sallah a masallaci cikin layali Ramadan. Sai aka ce ai waɗansu mutane ne suka fito sallah, sai suka ko wancan ya dan haddace wani abu, wancan ya haddace wani abu, da suna yi daban-daban. Sai suka ga ya kamata tun daga Ubay bin Ka'ab ya fi su haddan Qur'ani su haɗu a bayan su yayi musulmanci. Sai manzo Allah ce laqad ahsanu am asabu, ya ce hakika sun kyauta, sun yi daidai. Kaga manzo Allah ya tabbatar da su. A hadisin Bukhari da Muslim kuwa da kansa ya ce da Ummu na Aisha, ɗauki tabarma ki samu a masallaci. Ta je ta sanya wa annabi tabarma a masallaci. Bayan sallar isha'i, bayan dare yayi, sai manzo Allah ya fito, sai ya zo ya kama sallah shi kadai cikin masallaci da tarawih. Sai wani daga cikin wani adadi na sahabbai suka kai, sai suka zo suka bi sallah, yayi sallah tare da su har aka kammala. Washe gari sai manzo Allah ya sake fitowa, sai adadi ya karu sama da najiya, suka yi sallah tare da shi. Washe gari karo na uku aka zo masallaci ya cika, manzo Allah ya sake yin sallah tare da su. Washe gari kashi na huɗu sai mutane masallaci har wajen masallaci, sai annabi ke fitowa. Tsammanin su mantawa yayi, har sai suka rinka cewa as-sala as-sala as-sala, wato suna nufin tunatar da annabi. Annabi ko yana jin sun yi shiru ƙyale su. Har sai da ya fito sallar asuba waɗansu suna wajen. Aka yi sallar asuba suka tambaya annabi me yasa baka fito ba? Yace na ji tsoron in fito a wajabta muku ita, in an wajabta muku ita ta zama wajibi, ba za ku iya yi ba. Malamai suka ce a nan gurin kaga abin da ya hana annabi fitowa ba wai dan sallar bata halatta ba, sai dan jin tsoron in ya fito za a wajabta, wahayi na sauka a kansa. Amma in bai fito ba tana nan a mustahabbi, wanda ya ga dama yayi, wanda bai ga dama bai bari. Ina fata an fahimta. Wannan ita ce hikima. Annu'man ibn Bashir yake cewa mun yi qiyamul layl da annabi a daren 23, ya ce zuwa ɗaya bisa ukun dare, one third na farko. Mun yi qiyamul layl a daren 25 zuwa wato ainihin rabin dare. Mun yi qiyamul layl a daren 27 tare da manzon Allah, sai da muka kai two third, biyu bisa ukun dare, tun daga farkon dare zuwa biyu bisa uku. Yace ka akwai lokacin da muka yi kiyamul layl tare da annabi har sai da muka ji tsoron koma sahur zai kubuce mana ne. Ana gama sallama kowa na ƙoƙarin ya je dan abin da ya samu ya ci kafin alfijir ya keto. To sahabbai kenan shirya su sun yi sallah tare da annabi. To kaga a nan wurin idan ka ɗauki wannan hadisi, annabi ya fito masallaci ya sallah tare da mutane, kai kuma yanzu ka zo ka ce bid'a ne. Sannan kila kai ka kafa hujja da wadansu hadisan wanda suke nuna a yi a gida, su kuma na yi a gida ba su shafi Ramadana ba fa.
Suna magana a wajen Ramadan, dan a wajen Ramadan manzo Allah kan aya gidansa yake kiyamul layl. Har Ummu na Aisha take cewa ya tashi yana sallah cikin dare, ina gabansa, yayi alqibla da ni, ya yabi yadda ni ne ce suturarsa kamar a gabansa a alqibla. Tace ina cikin barci sai in turo kafata inda yake sa goshinsa, idan ya zo ɗora goshi sai ya ji kafata, sai ya ture kafata, ya ɗora goshinsa ya sujada. Tace bayan ya kammala, idan ya tashi ya miƙe tsaye, tunda yana daɗewa a cikin karatu, sai bacci ya sake kwashe ni, sai ya sake turo kafata wajen. Idan ya zo kuma zai sujada, sai ya sake ture kafata. Wannan a gida ne ko a masallaci? To kaga a wajen Ramadan kenan. A cikin Ramadan kuma a masallaci, a wajen Ramadan kuma a gida. Dan haka kuskure ne wani ya zo yana cewa abu bid'a ne. Dan na ji wani yayi ganganci, ai ba ai bid'a ne, ai bai halatta ba kiyamul layl, ai tahajjud da ake zuwa. Wanda kuma yafi kuskure ma wanda ya zana cewa wai kuma bai halatta mata su je ba. Ya zaka yi da hadisin Bukhari, la tamna'u ima Allahi masajid Allah? Idan fa matarka tace zan tafi kiyamul layl, manzo Allah ce kada ka kuskura ka hana ta, kada ka kuskura ka hana ta. In ko kace kada ki je, ka saba wa manzon Allah. Allah ko ya ce falyahdhar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Masu dangancin sabawa umarnin annabi suke yayi wata fitina ta same su ko kuma azaba mai tsanani. Dan haka dan Allah mu ji tsoron Allah. Abinda mu ba za mu iya yi ba saboda ragwancin mu ko saboda wani dalili namu, kar mu harantawa al'ummar annabi ladan. Dan haka mata na iya zuwa kiyamul laili cikin Ramadana irin yadda maza suke iya zuwa. Idan mace ta zauna a gida ta yi sallah yayi. Waɗansu malaman ma suka nuna tafi, dan saboda hadisin da yake nuna sallar mace a gida yafi a masallaci ko da na annabi ne lada. Idan ta je masallaci kuma bata yi zunubi ba, bata saba kowa ba. Sannan in ta ce za ta dole mijinta ya ƙyale ta, dan manzo Allah ce la tamna'u ima Allah masajid Allah. Masajid Allah ya shafi kowane masallaci a ban kasa. Matar ka tace za ta je masallaci, baka isa ka hana ta ba. Hadisin Tirmidhi ya ce idza sta'azanat imra'atu ahadikum lidhhabi ila al-masjid fala yamna'aha, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Idan ɗaya daga cikin ku matarsa ta nemi za ta je masallaci, kada ya kuskure ya hana ta. Haka manzo Allah ya faɗa. Da haka dai kiyamul layli na falala a masallaci. A nan gurin muke so in ja hankali kuma kan masu zuwa kiyamul layli, mu tsarkake niyya cewa muna zuwa dan Allah, ba dan mu je mu yi gasa ba, ba dan mu je mu kiyamul laili washe gari da safe mu je muna ba da labari, kai ai je mun daɗe, ai lokacin da aka yi kaza muna daidai wuri kaza, ai raka'a ta ƙarshe na ai da ni aka yi raka'a farko, ai da ni aka yi takbiratul ihram. Wa wannan sai zanto mutum yana tallata aikin sa kenan, yamunnuna alayka an aslamu. Ɗaya kenan. Na biyu, idan za a buɗe sifika a masallaci, sai a buɗe yadda za ta wadatar da mutanen wajen, ba ta ƙetare su zuwa wajen na nesa ba, don kar su damu da yawa. Akwai waɗanda za ga su biyar suke kiyamun laila a unguwarsu, amma sai su buɗe za su bi katuwa su hana sauran mutane bacci. Kaga wannan ba daidai ba ne. Amma akwai wanda mai yawan masallacin ya kai sai an buɗe sifika, in ba haka ba mamu ba za su ji karatun liman ba. Jin karatun liman kuma shi ke ba su ƙwarin gwiwa suna bi ma'anonin Alqur'ani, suna ratsa zukatansu, suna raya zukatansu da Alqur'ani mai girma. To wannan kaga babu laifi a kan wannan. Ina fata mun fahimta. Sannan mace kuma wato idan bata nemi izinin mijinta ba ta sula da ta tafi, wannan kuskure ne. Haka mata da suke fita da yara kanana sabon haihuwa su je su yi ta kuka suna damun mutane, ke biki yi sallah a natsa ba, biki ibada a natsa ba, wannan kuskure ne. Ki zauna daki ki kiyamul lailin ki, ki reni yaron ki, kin samu ladan kiyamul laili, kin samu lada na kulawa da yaron ki. Haka idan mijinki na jiya, ki tsaya ki jiyace shi, ya fi falala sama da ki tafi kiyamul laili. Ina fata an fahimta. Waɗannan dai abubuwa ne da ya kamata a ce an kalle su. Itikafi kuma abin da yake buƙata zama a cikin masallaci, da zama a cikin masallaci tare da kyakkyawan niyya, sannan kuma ya zanto mutum da azumi a bakinsa inda rana ne. Wannan shine abubuwan da itikafi yake buƙata: zaman masallaci, niyya, sannan azumi in lokacin itikafin mutum din ya shafi rana. Sannan kowane masallaci da ake yin khamsu salawati a iya yin itikafi a cikinsa. Amma idan kwanakin da mutum zai yi itikafi sun haɗo da ranar Juma'a, to lalle ne ya je masallacin Juma'a ya yi itikafin sa yafi. Dai idan yayi a masallacin khamsu salawat, ya zai ranar Juma'a? Ya fita ya tafi sallar Juma'a, ya rushe ka'idar itikafi. Ya zauna kuma yana itikafi, ya shagala da mustahabbi, ya ƙyale farilla. To a nan gurin tun farko sai ya zanto in dai kwanakin da zaka yi ya shafi Juma'a, to sai ka je wato ainihin masallacin Juma'a ka yi itikafin ka. Ina fata an fahimta. To wannan shine abin da ya kamata mu sani. Sannan a cikin itikafi ba abin da mutum zai yi na abin da ya shafi duniya sai abin da yake dole. Mai itikafi ya killace kansa ne daga shi sai Ubangiji. Abin da ya shafi dole a cikin itikafi, abinci, abin sha, Shiga ban daki, duk waɗannan bukatu ne na dole. Barci buƙata ce ta dole. Ina ba da fahimta. Da haka mutum zai fita daga masallaci dan ban daki, dan cin abinci, dan shan abin sha. To amma in ba wannan ba, haka ka fita bakin masallaci, masallacin ka na kusa da titi, kana kallon motoci masu wucewa, kuma da sunan kana itikafi, ka rusa itikafin ka. Ko waɗanda suke zuwa da littattafai waɗanda ba na waɗansu ilimomi daban, ba karatun Alkur'ani ba, mutum ya zo da littafi yana karanta a masallaci yana cikin itikafi, ko da littafin fiqh ne, ka rushe itikafin ka. Idan an zo darasin tafsiri kana cikin masallaci, wannan ba yadda ka iya, ko ka so kai karatu ba za ka iya ba, dan darasin da ake na masallacin ka ba zai bari ba. Zai shiga cikin itikafi. Amma littafin adab, littafin nahwu, littafin balaga, mathematics, biology, chemistry, kana itikafi. Jarida, wani na shiga itikafi ma da yar karamar rediyo da safe ji BBC, ka rushe itikafin. Wani ma yana tambaya zai iya shiga da handset din shi don wani lokaci dan riƙa ansa waya ko ya buga. Wallahi da kai wannan ka rushe itikafin. Handset ɗinka ka riga ka bar shi a gida, ka kulle shi sai bayan ka gama itikafi. Da abokanan hulɗarka kafin ka shiga sai ka rubuta sako na musamman a cikin handset ɗinka, sai ka aika musu ta hanyar text, duk ka yi musu cewa to na shiga, kila zan yi tafiya ko bana nan kwana 2, kar ma ka ce zan shiga itikafi a ce yayi riya. Bana nan daga nan zuwa kwana 10 har kafin ka same ni a wannan waya ɗin. Ka hutar da kowa, ka kulle wayar ka, ka aji. Sai karatun Alqur'ani, sai salati ga Annabi, sai zikiri, sai halala, sai istighfari, sai tunan lahira. Gaba ɗaya ka manta da duniyar ka. Ibn al-Qayyim ya ce wani garan bawul ne dan adam ke wa zuciyarsa, sabis mutum ke wa zuciyarsa, ya inganta imaninsa, dattin da ya makalkale a jikin zuciya duk ka zubar da shi kafin Ramadan ya fita. Mafi ƙarancin kwanaki da manzon Allah ya cikin Ramadan kwana 10, ya taɓa yin kwana 20 yana itikafi. Mata suna iya yi, maza suna iya yi. Matan Annabi sun yi itikafi tare da shi a masallaci, bayan ya bar duniya ma sun yi itikafi. To kawai abin da dai aka ce mace bai halatta ta shiga itikafi ba sai ta nemi izinin mijinta ko waliyinta, waliyin lamarinta. Sannan kuma inda za ta yi itikafi din ya zanto an aminta daga fitina, babu fitina, to wannan babu laifi. Amma in akwai fitina to bai halatta ta je ba. Sannan kuma in bata nemi izinin miji ko waliyinta ba, bai halatta ta je ba. A taƙaice wannan shine abin da dai za mu yi a goman ƙarshe, mu ribaci waɗannan lokaci, kuma mu ribaci daren Lailatul Qadr wanda manzo Allah ya ce ku lalubo shi a cikin goman ƙarshe, ko mu yawaita addu'a, mu yawaita istighfari a ciki. Ubangiji ta Allah ya ba mu ikon raya waɗannan kwanaki gaba ɗayan su da ibada. Lokacin shiga itikafi shine bayan sallar asubahi. Mustahabi ne ka shiga itikafi bayan sallar asubahi. Maza Allah yakan taho da kayan sa na shiga itikafi, da ya zo masallaci da an yi sallar asuba sai ya shiga itikafin sa. Lokacin fita daga itikafi kuma shine bayan sallar magariba. Da zaran an yi sallar magariba sai ka fita daga itikafi. Ina ba za mu fahimta. Waɗanda suke tsayawa har sai washe gari ranar Idi da safe kuma su yi wanka daga masallaci su tafi masallacin Idi, suna ganin takawa suka yi, saba sunnar Annabi suka yi. Irin masu takawan nan ne, irin sai iyalin sa ba su ganshi ba sai da ya dawo daga Idi. A'a, wannan daren Idi din ya kamata ka fara bikin Idi kai da iyalinka. Ka fita daga itikafi da zaran ka ji labarin an ga wata, shikenan Ramadan ya wuce. Goman ƙarshe kai wa itikafi. Idan Shawwal ya tsaya ba an fita daga goman ƙarshe ba, to yanzu ka shiga cikin Shawwal kuma da itikafin ka. Sunnar Annabi yakan shiga bayan asubahi ya fita bayan sallar magriba. Jazakallahu khairan, sai ka tunatar da ni wannan fa'ida.